Jama'a, assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci inda zan muku wata tunatarwa. Na san maybe da yawa daga cikin ku kun manta. A ranar 29 ga watan Maris shekara ta 2023, inda Nasiru Yusuf Gawuna ya yi wani shari'i wanda tare da ku duk za mu je mu kalla a yanzu haka.
Amma a yau 29 ga watan Maris, hukumar zaɓen ta dada tabbatarwa da ɗan takarar na jam'iyyar NNPP, Abba Kabir Yusuf, tare da bashi takardar shaidar cin zaɓe. A nan ina so na tunasar da al'umma cewa dama tun a baya mun yi addu'ar in alheri ne a gare mu, Allah ya bamu, in kuma babu alkhairi, Allah ya canja mana da abin da ya fi alkhairi.
Ga kuma jawabin ɗan takarar 6 ga watan Nuwamba, inda yake cewa:
Sakamako na abin da Allah zai yi gobe, da muna kyautata zaton bi izinin zai zama al'amari ne wanda za mu yi farin ciki. Shi Allah shi yake yi, banda shi babu mai yi. Shi kuma Allah baya kuskure, da abin da yi shi ne daidai. Mun kuma yadda da yin Allah.
Dangane da batutuka da muka ji daga bakin shi Honorable Nasiru Yusuf Gawuna APC, shin mai sauraro kana tunanin a hukuncin da kotu ta yanke a ranar 17 ga watan Nuwamba ta yi daidai, ko kuma akwai kurakurai a cikin wannan hukunci? Idan akwai kurakurai ko kuma kotu ta yi daidai da hukuncin da ta yanke, mu haɗa a comment section. Mun gode.